Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malaman da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To yau kuma mun zo da sirri na mustajaba. Kamar waɗanda suke yin ayyuka ba su ganin sakamakon aikin. Kuma wannan sirri ba iya mustajaba ya tsaya ba, sirri ne na lukudi, sirri ne na samun kuɗi. Insha Allahu, sirri ne kuma na samun jama'a da kwarjini da kuma kiran jama'a daga gurare insha Allahu, na wannan wanda yake tafe da wata aljana da ake ce mata, wanda wasu suke ce mata gantali, amma asalin sunanta Zinatul Hawa. Eh, to da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aiki na zina insha Allahu, ana samun kanumfari wadda aka samu a ƙarshen rumfar kasuwa. Bayan wannan mutum zai je ya samo goran yaji guda biyu. In mutum ya samo goran yaji guda biyu, mutum zai samo gashin jar kaza wadda jan mutum ya yanka. Bayan mutum ya yi wannan, zai je ya samo gashi nan wani bishiya, wani ganye yana nan gashi nan na arziki dubu. Idan mutum ya yi wannan kuma zai samo ganyen kumfa ya kuna 33. Idan ya samo, mutum zai je ya samo shi wannan turaren gashi nan, wani turare da ake ce mishi mai gurguwa, wasu kuma suna ce mishi money pay. Turare ne wadda dama mutane sun san shi akan game da mutumin da yake so ya samu kuɗi a rana, ana shafa shi a jiki sai mutum ya tafi harkar nema. Lallai ana samun kuɗi sosai a hannun mutum. To in mutum ya samu wannan turare gashi nan kamar yadda kuke ganin shi, wannan money pay ko pay money, to gashi nan in mutum ya samo shi zai zo zai samu waɗannan ganyayyaki gaba ɗaya, zai samu kuɗi kamar 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ko 100 ko 200 ko 300 ga wanda yake da wadatuwa. Idan mutum yana so ya yi aikin na lukudi na samun kuɗi ne, sai ya zuba waɗannan ganyayyaki sai ya sa su a wuta, ba a buɗewa har sai an ƙone. Idan mutum ya ƙone shi gaba ɗaya, to ana zuba shi a cikin madara ne mai kyau tiri kirawun da safe sai mutum ya sha. Idan ya sha sai ya samu kuɗi ya sa aljihun shi na dama, aljihun shi na hagu. To bi iznillahi ta'ala kuɗi ba zai taɓa yankewa a hannunka ba tsawon wannan. Dan shi wannan mutumin da ya ba mu wannan ya ce har sai an kai adadin ganyen na kumfa ya kuno insha Allah. Tun daga lokacin da kai amfani da shi, in Allah ya zuwa shekara 33, in Allah da kuɗi ba zai yanke a aljihunka hagu da dama ba insha Allah. To haka ake amfani da shi wannan sirri, sirri ne na samun kuɗi. Idan kuma mutum ba wannan zai yi ba, yana so akan tsari ne da kuma Allah ya bashi farin jini da ɗaukaka a idon mutane, to insha Allah ana samun farin kyalle sai a naɗa waɗannan abubuwan, sai a ɗan ɗiga turaren. Idan aka ɗiga turaren sai a sa a cikin tukunyar ƙasa sai mutum ya ƙone insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ya kira 08130010609. Mai magana Allah Ramma da aka fi sani da warsa da ake lakabi da maji daɗin ruhani.